Duk yanayin da kake ciki, in ka kalli wani ba shi da aure ya fi ka shan wahala. Ba shi da aure yana cikin bala'an da baka taɓa shiga ba ko baka tunanin shigarsu a nan gaba. Ba kana fama da talauci, akwai wanda ya kai shekarunka 40 ko fiye da haka bai yi auren ba, kuma yana nan gurin in ana kwatancen talaka za a sa a ciki. To dai abin da ya sa an ce bil'akas, to sai ya zamana su ɗin iyalan wani gaɓa ne ko wani matashi ne da za ka tashi kanka da shi, ko wani grease ne da za ka sa wa gaɓoɓinka wanda za su baka ƙarfin ka iya jurewa wannan abun kuma ka iya rayuwa a ciki. Lallai a satin da ya gabata mun yi doguwar magana dangane da matsayin iyalai a gurin mutum, da kuma alherinsu, da kuma yadda Allah ya fassara su, da kuma yadda za ka iya canja wannan tunanin. Ka daina ganin su a wannan burden ɗin da har sai ka tozarta su za ka samu sauƙi. Ka daina ganin su a wannan burden ɗin da sai ka yar da shi za ka iya gudun. Gudun baya buƙatar ka yadda su saboda su ba nauyin ba ne. Su kamar mai mota ne ya tsaya ya ce injin motar ya yi man nauyi, bari ya cire shi ya yar don ya gudu. Kin ga zai tsaya can.
Ai shi ma ko sai dai ya gudu da ƙafarsa.
To yawanci shine sai ki ga mutum da ƙafar tasa ma ya kasa gudu saboda ya ajiye injinan mota. Daga ciki malamai suna buga misali mafi fitowa a cikin Alƙur'ani, suke cewa idan mutum ya zama zuriyar shi ta yi imani, shi ma ya yi imani, sai ya zama aikin ɗaya ma bai kai ba. To ranar alƙiyama Allah ya musu alƙawari sai ya ce alhaƙna, sai ya riskar da waɗanda in ‘ya'ya suka yi aikin alheri da ya fi na iyayensu, don ya faranta musu, don mu gane cewa iyali su ne nutsuwa ko a lahira, sai ya ebo iyayen daga ƙaramar aljanna a mai da su babbar aljanna don su haɗu da ‘ya'yansu.